Za a ce kawo a kawo. To zance ya ƙare, mu ba wani sai mun nemi mutunci ba. Ba wani mutunci da muke nema. Yawwa, kina ji na ko amarya? Maganar da nake so in miki, ba na son wannan 'yar uwar taki ta san ga halin da ake ciki. Akwai wani abokina Siraju na Darmanawa, shi nake tunanin cewar wannan yarinya kamar yadda take a wajena, shi nake tunanin zan ɗauka in bawa yarinyar nan. Yaro ne ɗan mutunci, ɗan manya, ga sanin ya kamata, sannan ga abubuwan hannu a hannunsa masu jin kunyar abin nan. Da yake na san ke mai capacity ce, shi yasa na ce gwara in biyo ta hannunki. Na san ba za ki min ƙasa a gwiwa ba, za a san yadda za a yi a sassaita komai. Ya kike gani?
Amma mai gidan, tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Ka binciko mana halinsa?
Wani irin hali? Ai hali shine mai mutum biyu.
A'a.
Tun da mai mutum biyu a hannunsa, zance ya ƙare. Balama ce wallahi, wasan balama yake yi.
Allah sarki mai gida. Kai dai gaba ɗaya ka ɗora kanka a masifan da ba za mu iya fito da kanmu ba. Ta yaya yarinyar nan a bani amanarta a cikin gidan nan, kuma ka zo ka ce mana cewa wai za ka ba wa wani da ba mu san halinsa ba gaba ɗaya? Kai, haba, ina.
To menene in ba ki san halinsa ba, amarya? Ai ba wani abu ake so ba. Idan dai aka ce mutum yana da abin hannunsa, za a ce kawo a kawo. To zance ya ƙare, mu ba wani sai mun nemi mutunci ba. Ba wani mutunci da muke nema. Ye?
Amma ka san gidanmu nan gidan mutunci ne ko?
To a bar shi a gefe.
Kuma mutum sai an binciko halinsa. Ni fa gaskiya ban goyi bayan wannan abun ba. Don yarinyar nan a hannuna take kuma.
Dan dai ka yi wani zance ne, ke ma ki ce kamar ne miki cin fuska, da sai in ce ke ma fa da fa abin da to shikenan. Wallahi dan Kar ki ce cin fuska ne, wallahi Allah kuwa.
Ka faɗa.
Menene? Yaron nan dan mutunci ne, dan manyan mutane ne, yana da abin hannu. Ba me ake buƙata da mutum a ce kana da abin hannu, in dai za a yi batu irin na aure. An kana da abin hannu, zance ya ƙare. Babu wani neman wani manyance ko wani abun nan. Ka gama izza.